Akram kallah, bismillah, cire hularka. Ka janye hannunka don a gani, janye hannun, hannayenka cire su gaba ɗaya daga nan, yi baya da su, yawwa. To kaga yanzu a nan yayi sujada, ga goshinsa da hancinsa duk sun taɓa ƙasa. Wannan ita ce sujada ta sunna. To yanzu ka yi mana sujada akan goshinka kaɗai banda hanci. Yawwa, to kaga akwai masu yin haka, sai kaga karan hancin bai taɓa ƙasa ba. Duk sujadar da aka yi karan hanci bai taɓa ƙasa ba kuskure ne. To shikenan, zauna. Sai ya ce wa kana yasjudu alal ardi kasiran. Mun yi bayani da yawa yawan sujadar manzon Allah a ƙasa yake. Me a ƙasa? Mana baya sa shimfiɗa tsakaninsa da goshinsa. Kenan idan mutum ya so ya yi sujada a ƙasa bai sa komai ba, ya yi daidai. Idan kuma ya yi sujada ya sa wani abu, to ba laifi ya yi ba. Kamar kafet, kamar tabarma. Ko ka je masallaci kaga ana zafin rana, ka ciro toilet paper ko tissue ko handkerchief da ke aljihunka, ka shimfiɗa ka yi sujada akai, ba girman kai ba ne. Ya halatta, tunda ko yana yin sujada akan wannan alkhumra da muka faɗa. Ita alkhumra ana yin sujada ita ne a fuska, iya fuska ake sawa. To wa kana yasjudu alal ardi kaseeran wa alal ma'i wat tin. Wani lokacin ruwa yana zube, ruwa yana zube a ƙasa. Idan an yi ruwan sama a masallacinsa yana yin sujada a kai. Hatta ƙoma yana yin sujada. Don wata rana da aka yi Lailatul Qadr ake nema, an yi ruwa da daddare, da ya zo zai sallah da asuba, a cikin taɓo da ruwa suke sujada. Masallacin ba tayil, ballantana kafet, babu komai, haka suke sallar su. Kuma amma gashi nan sai dai mu yi musu addu'a. Mu kuma yanzu ga komai da komai an sa, amma khushu'in yayi karanci. Allah ya fi mana. To sai yake cewa wa kana idza sajada makkana jabhatahu wa anfahu min al-ardi munyi wa naha bai an jambai. Yawa, to yanzu shine karatu na gaba. Yana nesanta hannayensa akan kwibansa guda biyu. To bismillah, ka ja baya kaɗan. Yawa, to abin da nake so ku gane shine ina ne jamb ɗinsa. Kun ga nan shine jamb ɗinsa, nan shine kwiɓi, nan ma kwiɓi. To annabi idan yana yin sujada, hannayensa suna nesa da kwiɓinsa nan. Kaga ga hannun shi nan, ga hannunsa nan, bai haɗe ba. To kuskure ne a sujada mutum ya yi haka, haɗe su. Kun gani? Kaga yanzu hannayen a haɗe suke da ina ɗinsa, da kwiɓinsa. To da nan ya kamata ka gane cewa 'yan uwa masu wato aƙidar a zo a shiga sahun gaba a takure saboda ana neman ladan sahun gaba, a matsayin mutane kaga sahun a kame, ba yanda za a yi ku yi sujada ku ɗabbaka wannan sunna. Ina fatan kuna fahimta. Shi yasa duk inda aka ci gaba da ilimi baka ganin ana takura sahu. Kuma ka ku ɗauka takure sahun da matse shi ɗin yayi kam kam kamar ana ɗaure dawa ko gero, wannan shine wai sunna. A ba haka ba ne. In dai za mu tabbatar da waɗannan abubuwan da annabi ya faɗa, sallu kamar ra'aytumuni usalli, to ya kamata a rinƙa yin sallah cikin natsuwa. Yanzu kun fahimce ni? In an zo sujjada ba a so a haɗe hannu da ina? Da kuiɓi. Kowa ya kula da wannan, dan da shi ne za mu samu rahamar Ubangiji da wannan sallah ɗin. Ya ce wa naha yadayhi an jambayhi wa jafahuma, yana buɗawa hatta yura bayadu ibtai, har sai an gano hasken hamatarsa. Yanzu kaga wannan da yake nan gurin, in Allah ya sa da duk wanda yake bayansa zai hango nan hamatar shi, ga nan hamatarsa, ga nan hamatarsa. Amma duk lokacin da kai sujada ka matse ba a ga hamatarka ba, to ba ka yi irin sujada annabi ba. Kar ku manta na gaya mana ya zo a cikin hadisi ingantacce cewa duk mutumin da ya yi sallah, ya yi sujjada, ya yi sallah, ya yi sujjada, sujjadan nan tasa bata cika ba, ruku'in bai cika ba, Allah ba zai karɓa ba. So wannan sujjadan tana da muhimmanci matuƙa. So karatu na gaba shine, idan kuna tare da ni, mun gama maganar hannaye ko? Wa ya kana yada'u yadayhi hadwa mankibaihi wa udhunayhi. Mumtaz. Kuma annabi yana sanya hannayensa, wai ka duba har wannan sai da aka koya mana. Hannayensa guda biyu a ina ya kamata ya ajiye su? Yana sa su hazuwa seti, setin kafaɗarsa da kunnuwansa. Kaga in ka lura, Ga kunnen shi nan, ga kafaɗa. To hannun anan ya kamata ya zama ɗan matso da shi gaba kaɗan. Kaga ga shi, ga kunnensa, ga hannunsa, ga kunnen shi. Kenan idan mutum ya zo yin sujada ya tura hannunsa haka, tura gaba, wannan kuskure ne, dan kaga bai zama hazuwa manki bai ba, ya zo daidai kunne ɗin kadai, amma bai babu kafaɗa. To akwai kuma masu yin haka, komar da hannun baya, ka gani? Yanzu a nan gurin kaga sujjadar ta sayaya, tana hannun yana kusa da gwiwa, bai yi setin kafaɗarsa ko kunnen shi ba. So sujjada ta daidai shine ka shimfiɗe hannayenka setin kafaɗinka da kunnenka. Allah sa ana ganewa. Saitin kafaɗa da kunnen. Akwai masu sawa ma har bayan gwiwa? Bayan gwiwa zai yiwu? Kai ba ɗan hizba bane ba, baka training ne kai?
A zamewa nake.
Ka zauna ka yi, shi yasa nisa ɗan agaji zauna, ba dama ba kwa motsa jiki. Yawanci yan agajin nan sai sa uniform, wallahi ba sa wani training.
Zamewa.
Kuma wannan ya nuna ma baka kiyamul laili da annabi ya ce a rinka ganin. Ka duba malam irin nan fa, sai mutum ya zo sujada ya yi haka. Wannan shi ma kuskure ne, wannan kuskure ne. Sujadar daidai shine kai yaya? Baina hadawa manki baihi wa udunaihi. Wannan ya hau? To shikenan. Ba ni sunan shi. Wa kana wa ya'tadilu fi sujudi, yana daidaituwa a cikin sujadarsa. To me daidaituwa? Kowace gaba ta koma ta yi normal inda take, shine sujada ɗin. Kaga wannan gabar a kwance take, wannan a miƙe yake, wannan a kafe yake, wannan yatsunsa na ƙafa ga yanda suka yi. To wannan shine i'tidal, ya zama yana daidai, ba wai ya bokare ta gefe guda ɗaya ba, ko kuma yana yi yana rawa jikinsa yana ba a samu ɗuma'anina ba. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ya atadilu, daidaituwa a cikin sujjada jama'a rukuni ne mai muhimmanci. Sannan kuma ya ce wa yastaqbilu bi atrafi asabi'i rijlaihi alqiblata, yana fuskantar da 'yan yatsun kafarsa zuwa ga ina? Zuwa ga alƙibla. Yanzu ga yatsun kafarsa nan. Yanzu anan abin da za ka yi mutum ya nan za ka yi ka kallo gabas, haɗa da teburin nan in za ka yi sujada, ka yi sujada don su gano ta baya. Na ana tare da ni ko? Yau ka goshin anan matso. So yanzu anan 'yan yatsun kafarsa, wasu idan sun zo sujjada ɗin abinda suke yi shine suna kafe kafafuwan. Yanzu kaga wannan sujjada shi kansa dai akwai kuskure yadda ya buɗe kafafuwan. Ya kamata yi haɗe su. Kaga an taimaka ma haɗa kafa haɗa. Ƙwarai kuwa, ai yanzu kaga nan yanda yake yi ne ya mana, ko ba haka bane ba? Iya ƙware wasu kenan ya mana. Yawa, an ruwaito cewa annabi idan yayi sujada yana haɗe kafafuwan ne haka, duk da cewa sun ce Aisha ce ta ruwaito a da daddare ne ana lalumar ina annabi yake, ana shafa ana shafa, sai aka jiyo aka tabo kafa, sai aka ji ya haɗe kafafuwan ta baya haka. To haka yake haɗe su. To kuskuren shine ga kuskure ɗin, kafe yan yatsun, kafe su, ka cake, haɗe su ka cake. To akwai masu yin sujada suna cakewa. Kaga cakewa ya tsaya, cakewa ba daidai ba ne, cakewa kuskure ne. Me daidai ne? Shi a sa su su kansu yan yatsun wai su kalli gaba. Ka gani? Waɗanda za su iya kafuwa. Wannan yar ƙaramar kan ba za ta kafu ba ta ƙarshen nan, amma kaga yatsa ta ɗaya, babbar yatsa da mabiyarta da ta uku ɗin nan, wani lokacin har da ta huɗu ma suna iya kafuwa. To kenan kamar yadda kai ka kalli alƙibla kai sujada, yatsun kafar kama a sujada ana so su kalli me? Su kalli alƙibla. Kun gane wannan? Daidai din shine haka, kuskuren kuma saɓanin haka. In dai an ce yanda annabi yayi ake so a yi sallallahu alaihi wasallama, to a ɗabbaka shi haka. Ka buɗe ƙafafuwanka, akwai masu yin sujada haka suna kwashewa gaba ɗaya. Allah kiyaye gane. To kaga wannan ka ai ta'adin ya isa ai. Yawa, wannan ba daidai bane. Kuma shi kansa ma zai ji wato bai yi balance ba, amma ka ɗan haɗe su daidai wa daidai. Yawa, to wannan shine aka ruwaito annabi yana yi sallallahu alaihi wa sallam. An fahimci wannan? Sai ya ce wa yabsutu kaffai Wa asabi'ahu, to sai ka juya yadda kake da. Yana shimfiɗa tafuffukansa, ma'ana tafin hannayensa shimfiɗa su yake, ba sai ka yi sujada ba, kawai ka yi a zaune don a gani. Daga tafin hannunka sama, normal yadda Allah ya yi ka, kar ka buɗe su, kar ka matse. To idan an zo yin sujada, yadda Allah ya hannunka yake shi kaɗai, baka buɗa ba, baka abin nan ba, haka kake shimfiɗe shi a ƙasa, shimfiɗe su a ƙasa. A sujada haka ake. Kaga za ka su ɗan wara-wara, ba buɗe su aka yi ba, ba kuma me ainihin damƙe su aka yi ba. To ka haɗe su gaba ɗaya mu gani, haɗe. To akwai wanda za ga haka yake yin sujada, to ba daidai ba ne. Daga su su gani, nuna wa kyamara ta gani. Masu yin sujada su haɗe hannun, kaga a haɗe haka, to kuskure ne. Wanne ne daidai? Buɗe su yadda Allah ya yi su. Yawa, to shine daidai. To buɗe su kuma gaba ɗaya. To wannan shi kuma daidai ne. Ba dan gwalo ba ne, ba za ka yi ba. Yawa. To wannan kuskure ne. Buɗe su gaba ɗaya a yi a sujada kuskure ne. Kamar yadda kuma damƙe su gaba ɗaya kuskure ne. Ya ne ne daidai? Baina baina. Tsakani tsakani, daidai wa daida. Sauke su. Ina fata ana fahimta. To sai kuma addu'o'i insha Allah ta'ala. Kenan yanzu a nan gurin akwai wata matsala a sujada? Me ba mu yi magana akai ba? Akwai abin da mutane suke yi na kuskure. Idan za su yi sujada, sukan ɗora gwiwar hannunsu a ina? A cikinsu. Ɗora haka. Eh, ka yi sujada yadda za ka danne cikinka. Yawwa. Kaga hannayen? Kun lura? Ya matse hannayen a cikin cikinsa wajen cibiyarsa. Wannan shi ma kuskure ne. Kaga nan bayan da za ka ga hamatarsa. Sannan kuma ya rufe nan gurin da aka ce kada a rufe shi. An fahimci wannan da kyau ko? Akwai kuma masu sujada suna ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya a baya. Yawwa. Ka gani? A ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Wata ta hau kan wata, shi ma kuskure ne. Kaga yayi sujada da ƙafa ɗaya ba da ƙafa biyu ba. Kuma Annabi ya ce an umarce shi ya sujada ala sab'ati a'zumi, gabbai guda bakwai, kamar yadda muka yi bayani a baya. Wannan kuskure ne. Akwai kuma masu reto ma da ƙafa, ɗage ƙafar gaba ɗaya. A'a, ba ita ɗaya ba, duka biyu. Yawwa. Kaga mutum wataƙila liman ya daɗe ne, kaga yana ta ɗagawa, yana ɗan exercise. Shi ma wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Akwai kuma wanda suke kwantar da wata ƙafa cikin wata. Yawwa. Ta ciki. Yawwa. Yawwa haka. Ɗauko wannan ka ɗora ta a nan. Yawwa, kamar haka. Su ma duka kala kala ne. Idan kuna so dai ku gane kuskuren, wata ran an yi sujada a wani masallaci, wani ya ɗauki wayarsa, ya ɗauki ƙafofin mutane, ka sha mamaki. Kaga yadda ake. Wannan duka ba daidai ba ne, kuskure ne. Kenan in kun lura, kun fahimce ni, da yawa yawan kurakuran da ake yi a cikin sallar shi ya fi daidai ɗin, musamman ga waɗanda ba su je makaranta ba. Akwai tambaya akan matsalar sujada? Ɗaya bayan ɗaya. Na malam, zauna kai, zauna a yadda kake. Na.
Malam, akwai sujadar da nake ga wasu suna yin ta lokaci bayan lokaci.
Akwai sujada wasu suke lokaci bayan lokaci.
Sai a yi ta a ja jiki haka ya miƙe.
Ok, za mu zo kanta. Akwai sujada da ake ana buɗewa. Wannan sunna ta tabbatar. Annabi an ce idan zai yi sujada yana buɗewa ta yanda har dabba ƙarama tana iya wucewa ta tsakiya. Wannan saboda tebur ne ba zai iya yi ba. Idan an zo sujada, maganan daman ka matse wurin bai yi ba. Idan an zo sujada ana buɗewa ne a miƙe haka. Ai shi yasa aka ce yana miƙe gadon bayansa. Amma kuma miƙewan fa ba kwanciya ba. Dan akwai gaskiya waɗanda in sun zo za ga har kamar kwanciya ma suke. To wannan kuma wuce gona da iri ne, ba sunna ba ne ba. Ka buɗe haka, buɗe mu gani haka, yi sujada a nan gurin a makaifa. Buɗe sosai haka. Yawwa. A yayyawa haka. Yawwa. Yawwa. Normal ne. Yanzu ka ga nan gurin kaza za ta iya wucewa. Ƙaramin ɗan akuya zai iya wucewa. Ko ba haka ba ne ba? To sujjada ta sunna ita ce idan ka yi, an ce Annabi in yayi sujjada har ƴar dabba ƙarama za ta iya wucewa ta wurin. Sai me malam? Sauri. Mumtaz. Akwai wata sujjada ita ma da ake ta kuskure. Ka gani, tambayar ku yana ta fito da karatun a fili. Shimfiɗe hannayen nan gurin dan ka gani? Akwai masu yin sujada suna kafe gwiwowin hannunsu a ƙasa. Ana gani ko? Gwiwan hannu a ƙasa. Wannan shi ma kuskure ne, ba daidai ba ne. Duk wanda ya sujada gwiwan hannunsa ta taɓa ƙasa, wannan ya saba Annabi, ba daidai ba ne, kuskure ne.
Mumtaz. Sai me? Na malam. Allah shi ma albarka. Akwai kuma wanda sun zo sujada ga yadda suke. Can za ka juya don a ɗauka a gani. A haka, a haka ɗin. Ka ga yadda suke ɓangare, ka gani? Hannun hagu sai ya kalli kudu, hannun dama ya kalli arewa. Ka gani? To wai saboda tsabar takawa su wai yanzu wannan buɗewa suke. To kaga a nan gurin ga dai hamatar ta fito, nan ɗin ya buɗe, nan kam good, amma hannayen kaga ina ya juyar da su? Ciki, kudu da arewa suke. Wannan kuma kuskure ne, ba daidai ba. Allah shi albarka. Na malam. Akwai waɗanda in sun yi sujada kuma kamar yadda kafan hannun ɗan tsako, ka ba mu gani. Kai jama'a, ana yi kuwa?
Musamman malam, ko wajen ba shimfiɗa ko ƙasa.
To, wani ya ce wai ana yi musamman idan wurin ba shimfiɗa kuma mutum baya so ya ɓata hannunsa ko baya so ya ɓata kayansa. To shi ma wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Mun faɗa hadisi cewa shimfiɗa hannu ake. Na malam. Mata, duk abin da aka yi bayani a sallah da mace da namiji duk ɗaya ne, sai wanda shari'a ta ware mace. Kenan wannan bayanin da muka yi har mata ma haka za su yi. Har mata ma haka za su yi. Sai me kuma a haskaka mana? Na malam. Akwai masu shimfiɗa hannu, mun yi bayani, ma'ana duk har da gwiwan hannu. Kuskure ne wannan, ba daidai ba ne. Na malam. To, kurma ne ko? To, me ya ce malam?
Some of the people, they pray with their own leg, shoes.
Ok, kuma magana yanzu za mu ji da turanci kuke yi? Ka ji wannan magana kuna ma wajen da turanci yake yi. So, you see some of the people are doing what?
Pray with their own shoes.
Okay, he's asking that he sees some of the people are praying with their own shoes, ko? To, ai ka gaya masa sallah da takalmi sunna ne. Idan dai takalmin yana da tsafta, sunna ne sallah da takalmi, ba bid'a ba ne ba. Na'am. Ashe kuraman duk turawa ne.
Akwai kuma mutanen da idan za su taso sai su dunƙule hannunsu.
To, gashi wannan ma tambaya ce mai muhimmanci. Ya ce, idan an yi sujada za a ɗago, akwai waɗanda yana ganin su in suna za su yunƙura sai su dunƙule hannu. Yi mu gani kai. Eh, to ɗago. Yawwa, wannan ana ce da shi al'ajinu. Ga yadda ake haka, wannan yar yatsa a sa ta a ciki a yi haka, sai a tashi da haka. Annabi yana yi wani lokaci. Manzo Allah yana yi wani lokaci in zai yunƙura, tunda ba mu zo yunƙurawa sujada ba, wani sati mai zuwa za mu yi insha Allah. To yana dunƙule hannun sai ya yunƙura da su wani lokaci, ba kullum ba. Na'am malam. Mumtaz. Akwai waɗanda kuma idan sun yi sallah ƙafafuwansu na baya kallon yamma suke yi. Mu gani, mai kyamara ya ɗauka, juya. Eh, shi ba mu misalta shi ba. Ka kife su, kwantar da su za ka yi. Haka, kwantar da su, yawwa. Akwai wanda in sun yi ƙafafuwan sai su kalli ina? Ƴan yatsun su kalli yamma. Kaga wannan akasi kenan. An ce su kalli gabar, su kuma sun mai da su me? Yamma. Shi ma kuskure ne. Sai me? Akwai wanda in sun yi sujada kuma, ma'ana suna sujada sai su naɗe hannun kamar suna yin addu'a ne. Su yi sujada hannun yana kallon sama. Yi mu gani. Masha Allah, mutane, kai, Allahu Akbar. Yanzu har wannan ma sai mutum ya haka a sallah. Ina jin ko wataƙila saboda suna yin addu'a cikin sujada bari su daga. Wannan kuma kaga ba a yi koyi da annabi ba. Allah ya sauke. Na'am malam. To kai ne na ƙarshe. Na'am.
To, akwai kuma mutanen da idan suka zo za su yi sujada kuma sai su rinƙa rufe idanu.
To wai yana magana akwai waɗanda sun yi sujada su kuma sai su rufe idonsu. Buɗe, kamar yadda a sallah ba a ce a rufe ido ba, za ka bar idonka a buɗe ne. To haka in ka yi sujada ma idonka a buɗe za ka bar shi. Ba wai kuma ka rinƙa wasa da idon kana rufewa kana buɗewa ba. Ina fata ana, sai dai in kuma da wata larura ko ƙura ko wani makamancin wannan mutum zai iya yi. Wallahu ta'ala a'lam, barakallahu fika. Allah ya sa albarka. So wannan shine a taƙaice dan abin da za mu iya faɗa akan sujada. Ina fatan 'yan matsalolin da suke cikin sujada, 'yan matsalolin mun ɗan fitar da su, amma don Allah mu yi ƙoƙari mu aikata a aikace. Daga yau in an zo sallah ko daga isha'i ne mutum ya ƙoƙari ya gyara. Allah ya sa mana albarka a rayuwar mu, ya ji kan iyayen mu, ya ji kan magabatan mu.